Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar NNPP ta ce tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya naɗa sarakuna biyar ne domin ya kai labari a zaɓen 2023. Sannan kuma za ku ji gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya amince da dakatar da dakacin garin Maji Daɗi da ke yankin karamar hukumar Akko Muhammad Maji Daɗi bisa zargin hannu a sace transformer. Har ila yau za ku je shugaban ƙungiyar MURIC Professor Ishaq Akintola ya kara bayani kan zargin yunkurin sige mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku. Sannan kuma za ku ji rundunar 'yan sandan Najeriya ta jihar Katsina ta ce ta kama mutum biyu bisa zargin su da hannu a garkuwa da mahaifiyar wani fitaccen mawaki Dauda Kahutu Rarara. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jam'iyyar NNPP ta ce tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya naɗa sarakuna biyar ne domin ya kai labari a zaɓen 2023. Shugaban jam'iyyar NNPP reshen jihar Kano Hashim Suleiman Dungurawa ne ya bayyana haka yayin hira da 'yan jarida a ofishinsa da ke jihar Kano a ranar Juma'a. Hashimu ya yi ikirarin cewa ya tarwasa masarautar Kano zuwa gida biyar game da naɗin Aminu Ado Bayero da sarakunan Gaya, Rano, Karaye da Bichi domin cimma burinsa. Kamar yadda Daily Trust ta kawo, shugaban jam'iyyar NNPP ya ce naɗin sarakuna ba shi da bambanci da naɗin siyasa na kwamishinoni don ya samu nasara a 2023. Ya kara da cewa sarakunan ɗaya suke daga kwamishinonin Ganduje, yana mai kara da cewa sun gode Allah sun ɗan mulki duk da karewar wa'adin Ganduje, kamar yadda rahoton The Nation. Hashimu ya ce sarakuna guda biyar da muka zo muka tarar kwamishina ne kawai da Ganduje ya naɗa domin taimaka masa ya ci zaɓen 2023, kuma ba su kai labari ba, shi ya sa wa'adinsu ya kare. Kamata ya yi tun lokacin da Ganduje ya faɗi zaɓe su ma su bar makaminsu, saboda bayan tafiyar Muhammad Sanusi na biyu babu wadda ya maye gurbin sarkin Kano, amma kila ba su yarda cewa wa'adinsu ya kare ba bayan da mai gidansu ya sha kasa a 2023. Shugaban jam'iyyar NNPP ya ce gwamna Abba Kabir Yusuf ya tuɓe su daga matsayin sarakuna ne saboda korafe-korafen jama'a da suka yi cewa ba su da sarki a Kano. Gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya amince da dakatar da dakacin garin Maji Daɗi da ke yankin karamar hukumar Akko Muhammad Maji Daɗi bisa zarginsa da hannu a sace wata transformer. Gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya amince da dakatar da dakacin garin Maji Daɗi da ke yankin karamar hukumar Akko Muhammad Maji Daɗi bisa zargin hannu a sace wata transformer. Cikin wata sanarwa da sakataren gwamnan jihar Professor Ibrahim Abubakar Doji ya fitar, ya ce majalisar karrama hukumar Akko ta kuma dakatar da kansila a mazaɓar Kumo ta Gabas Abdullahi M bisa wannan zargi. Baya-bayan nan dai rundunar 'yan sandan jihar ta yi holin mutanen biyu da ta ce ta kama bisa zargin haɗa baki da barayi wajen sayar da transformer lantarki a garin Maji Daɗi. Sanarwar ta ce an dakatar da mutanen biyu daga makaminsu ne domin bayar da damar gudanar da bincike yadda ya dace. Gwamnan jihar ya ce yana da kwarin gwiwar doka za ta yi aiki akan mutanen idan aka same su da laifin da ake tuhumar su da shi. Gwamnan ya kara da cewa bayan ga mutanen biyu, duk wanda aka samu da hannu a sayar da transformer zai fuskanci hukunci. Shugaban ƙungiyar MURIC Professor Ishaq Akintola ya kara bayani kan yunkurin sige mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku. Professor Ishaq Akintola ya ce martanin da gwamnatin Sokoto ta yi na cewa ba za ta sige Sultan ba ba mai gamsuwa ba ne. Professor Ishaq Akintola ya yi bayani ne a cikin wata hira da ya yi da jaridan Daily Trust kan batun sige sarkin musulmi. Professor Ishaq Akintola ya ce gwamnoni da suka gabata a jihar Sokoto suna da alaka mai kyau da sarkin musulmi. Ya ce gwamnati yanzu ta nuna alamu da suka shahara da cewa za ta iya sauke sarkin musulmi, musamman wajen rage masa ƙarfi da rashin tarayya da shi cikin al'amura. Shugaban na MURIC ya ce maganar sige sarkin musulmi abu ne da zai shafi dukkanin al'ummar musulmi a Najeriya, saboda haka bai kamata gwamnan jiha ɗaya ya aikata abin da zai ɓata wa dukkanin musulmin Najeriya ba. Profesa Akintola ya ce yana kira da majalisar jihar Sokoto da da soke dokar da ta ba gwamnatin jihar damar sauke sarkin musulmi, kamar yadda ya wallafa a shafinsa. Ya kara da cewa wannan ita ce hanya ɗaya da za a bi wajen magance barazana da gwamnati ke yi ga mai alfarma sarkin musulmi.
Rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Katsina ta ce ta kama mutane biyu bisa zargin su da hannu da a garkuwa da mahaifiyar wani fitaccen mawakin Hausa Dauda Kahutu Rarara. A tattaunawa da sashen Hausa na BBC, mai magana da yawun rundunar a Katsina, Sadiq Hikima, ya ce muna tsare da mutane biyu kan lamarin, muna ci gaba da bincike. Tun farko kwamishinan tsaro na jihar Katsina Nasir Ma'azu ya ce an sake dattijuwar ce a daren Juma'a a ƙauyen Kahutu da ke karamar hukumar Danja. Ma'azu ya ce waɗanda suka sace matar sun yi hakan ne ta hanyar bi ta bayan gida inda suka sace ta ba tare da jama'an da ke tsaron gidan sun sani ba. Ya kuma bayyana cewa tuni aka tura jami'an tsaro wadda suka bazama cikin dazuga domin bin sahun 'yan bindiga. Katsina na daga cikin jihohin arewacin Najeriya da ke fuskantar matsalolin tsaro, inda 'yan bindigar ke kashewa tare da yin garkuwa da mutane. Hakan ya durkusar da sana'o'i da harkoki na yau da kullum. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.